نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
نعم، بسم الله.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
بسم الله.
نعم. أوكي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وتعالى عن الحدود والغايات والأركان والأعضاء والأدوات، لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات. والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم، وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء، ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء، وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، فصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى.
نعم. Yace wa ta'ala anil hudud wal ghayati wal arkani wal a'dha wal adawat la tahwihi al jihat as-sitt kasa'ir al mubtada'at. To wayannan lafuzza da malam ya kawo al hudud, ya ce Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka kuma ya tsarkaka anil hudud, daga iyaka, wal ghayat da ƙarshe, wal arkani wal a'dha da kuma arkan, da lafazin arkan da a'dha ma'anarsu da shine gabbai, wal adawat da kuma abin da za a yi amfani da su don yin wani aiki. Wannan lafuzza ne mujmalai wanda zaka samu ba su zo a Ƙur'ani ba ko kuma a hadisi an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kore su ko tabbatar da su. Watan ana magana game da Allah subhanahu wata'ala, akwai ladabi da ya zama wajibi mu lazumci da shi, shine ba amfani da wani lafazi a kore ma Allah ko kuma a tabbatar ma Allah lafazin in ba Allah ya kore ko ya tabbatar ba. Kamar yadda wanda yake tabbatarwa ya jingina ma Allah abu yana buƙatar dalili. Ba a jingina ma Allah abin da bai jingina ma kansa ba na suna ko kuma abin da bai jingina ma kansa ba na siffa. Ba ka tabbatarwa sai kana da dalilin tabbatarwa ɗin. To haka wajen korewa, shi ma baka kore ma Allah wani abu sai in kana da dalilin korewar ko a Ƙur'ani ko a hadisi. So in ka shi karo da wani lafazi ko aka ma tambayar wani lafazin da ka bincika Ƙur'ani baka samu wani lafazin ya zo ba, ko ta hanyar korewa ko ta hanyar tabbatarwa, to malamai suka ce baka korewa kuma baka tabbatarwa sai dai kai tafsili wal istifsar, mana kai tambaya ko kuma ka rarraba zance na wannan lafazin me ake nufi da shi, ma'anar da ake nufi da shi. Idan ma'anar da ake nufi da shi ta dace da girman Allah da kamalar Allah, to sai ka tabbatar da ma'anar, amma ban da lafazin, saboda ladabi kada ka jingina ma Allah lafazin da bai jingina ma kansa ba. Idan kuma ma'anar bata dace ba, to sai ka kore wannan ma'anar, Amma dai shi lafazin ba za ka yi amfani da shi ba la nafiyan wala ithbatan. Ba za ka yi amfani da lafazin ba ko don korewa ko don tabbatarwa. To daga cikin wayannan lafaza akwai al-hudud. Lafazin al-hudud jami ne na al-hadd. An gane ko? To in an ce kuma al-hadd yakan zo da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anar al-hadd shine abin da yake da ainihin bambanci da wani, abin da bai haɗu da wani ba, ai ma yanfasulu bihi shay wa yatamayyazu bihi an ghairihi, akan ce mai alhad. Da abin da wani abu zai bambanta da wani abu, ya zama ba su haɗu guri ɗaya ba, ba su cakuɗu ba, akan ce mai haddi. Ina fata an gane. Kamar yadda ake ce mai iyaka tsakanin ƙasa da ƙasa, akan kira shi haddi ko? Abinda zai raba wannan ƙasa da wannan ƙasa, ya zama wannan ƙasar daban, wannan ƙasar daban, akan kira wannan haddi. Yasa ko da a mantiq sukan kira ta'arifi al-hadd, a ce menene ma huwa haddus salah, mana menene ta'arifin sallah. To kuma dama shi ta'arifi shine abin da yake bambanta wani abu da wani abu. To in ka ce haddi, Allah subhanahu wataala bai da haddi. Sun kana nufin bai da haddi bi ma'ana yana cakuɗe da bayansa, to wannan lallai dole ka tabbatar da ma'anar haddi. Ma'anar haddi Allah daban, bayinsa daban. Dole ka kore cewa Allah subhanahu wataala shine komai ko kuma shine kowa. A Allah Allah ne, halitta kuma halitta ne. Daman samammu guda biyu ne. Samamme na farko shine Allah. To duk wanda ba Allah ba kuma halitta ne. To shi Allah daban, halittunsa daban. Ba wai Allah subhanahu wataala kamar yadda masu aqida ta al-hulul suke cewa komai Allah ne. Da wanda ka gani wani mazahar ne min mazahir. Allah ya halicci wannan halittun ne gaba ɗaya dan su bayyana shi. To wannan aqida ce ta kafirci, cewa komai Allah ne. Mana Allah daban, bayinsa daban. To ma'anar haddi a wannan ma'anar dole ne ka tabbatar da ma'anar. Mana Allah daban, bayinsa daban. Sannan kuma akan ce haddi ana nufin iyaka. Abin da ke da iyaka yake da farko yake da ƙarshe. An gane ko? To wannan malamai magabata suna cewa ba sa ma Allah haddi. Allah subhanahu wataala bai halatta kamar haddi ba, dan ba wanda ya san haddin nasa. Yasa hatta ganin Allah da za a yi, to gani ne wanda yake babu ihada, kamar yadda muka yi bayani ko? Yura wala yuhatu bihi ru'yatan. Za a gansa amma ba za a kewaye shi da gani ba. Saboda me? Saboda girmansa. Kamar yadda kake kallon sama baka san iyakarta ba ko? Baka iya masama iyaka ka ce ga yanayin girmanta, kuma baka iya mata gani na kwakwaf, saboda girmanta ya wuce idan ka ya kewaye ta da gani. To shi ma Allah girmansa ya wuce ido ya kewaye shi da gani, ya wuce kuma ilimi ya san ainihin iyakan girmansa. To in mun faɗi haddi da wannan ma'anar na iyaka, to ba wanda ya san, ba wanda zai ma Allah iyaka ta hanyar gani, ba kuma wanda ya san iyakar Allah ta hanyar ilimi. Ina fata an gane. Shine ma'anar ta'ala anil hududi wal ghayat. To sai kuma lafazin al arkani wal a'dha wal adawat. Da arkan da al a'dha da al adawat a gurin mu mutane shine gabbai da muke amfani da su. Akan kira gabbai arkan, akan kira su al a'dha, akan kira su kuma al adawat. An gane ko? Isa wajen tarifin imani zaka ji an ce huwal i'tiqadu bil janani wa amalun bil arkan. An ce arkan ana nufin gabbai. Imani kudircewa ne bil janan da zuciya, wa amalun bil arkan da kuma aiki da gabbai. To haka al'adha ma ana nufin gabbai, haka al'adawat shi ma ana nufin gabbai. Domin da su ne lafazin al'adawat shine abin da kake amfani da shi wajen aiki. Ko hannu adatun ne, ana amfani da hannu wajen aiki. To wayannan lafuzza Kusan mutakallimun hatta watan hatta Ahlus sunna wal jama'a da suka yi rubutu kan sifofin Allah sai da suka tafirantu da ainihin hanya ta mutakallimun. Almutakallimun su ne zaka ga suna amfani da wayannan lafuza suna kore su, wanda wajen kore su din kuma to sai a kore abin da yake gaskiya ne. So idan suka ce maka Allah subhanahu wataala bai da ya tsarkaka ya ɗaukaka da a jingina mai arkan shine a ce yana da gabbai, to sai su ce to wannan yana cewa bai da hannu ke, domin mu hannu a gurin mu gaba ce ko? To sun ce Allah bai da gabbai, to sun ce to kuma bai da hannu. To wannan kaga kore abin da Qur'ani ya tabbatar ne, ko ba ka ba ne? Mu hannu a gurin mu gaba ne, amma hannu a gurin Allah sunan shi hannu, Allah bai kira shi gaba ba ko? Wajibi ne mu yadda cewa Allah yana da hannu. Shi yasa ake kiran siffa ta hannu da sifa khabariya. Sifa khabariya, ma'anar sifa khabariya sifa ce da muka imani da ita saboda Allah ya ba da labari. Kasan akwai siffofin Allah waɗanda ake kira ma'anawiyya, su ne siffofin da a ko baka karanta Qur'ani ko hadisi ba, to inda kana da hankali to zaka iya tabbatar ma Allah da wannan sifa. Akwai al-dalilul naqli, akwai kuma ad-dalilul aqli ala fi ithbatiha. Ka iya tabbatar da wannan sifar ta hanyar dalili na nassi, za kuma ka iya ma sanya hankali ka tabbatar da wannan sifa din. Ana kiranta sifat dhatiya ma'nawiyya, kamar sifa ta ilimi. Yanzu kaga duk mai hankali ya san Allah yana da ilimi ko? Ko ba aya ba hadisi za a iya tabbatar maka da cewa Allah mai ilimi ne, saboda ga alamun ilimin nan kana gani a ko'ina. Domin da bai da ilimi ai da bai yi sama ba, ko ba ka ba ne? Da bai da ilimi da bai yi ƙasa ba, da bai da ilimi da bai yi halicci rana ba. To akan kafa hujja da halittunsa akan cewa lallai wanda ya halittar nan yana da ilimi. Kaga wannan hankali zai iya shiga ya ƙarfafa abin da nasi ya zo da shi. Haka ƙarfi, cewa Allah mai ƙarfi ne, lallai hankali yana nuna haka, ko baka ba ne? Cewa Allah yana da iko kuma cikakke, shi ma wannan hankali yana nuna haka. Saboda ga ayyukan Allah nan gaba ɗaya, in ba akwai cikakken iko ba to da sai an dinga samun matsaloli yau da gobe. Aikin Allah ya yi bamban da aikin mutane. Duk abin da ka ce na Allah za ga bai da matsala. To wani shi ake kira sifat ma'anawiyya. To amma kaman hannu, cewa Allah yana da hannu, wannan sifa ce khabariya. Ma'ana Allah ne ba da labari. Yace ma Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Yace kai Iblis, me ya hana ka kai sujjada ga wanda na halitta bi yadayya, da hannaye na guda biyu? Yadayya tasniya ce ko? Da hannaye na biyu. Kuma lokacin da Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, ai suka ce Allah marwaci ne, hannun shi a daure yake baya bayarwa. Wannan mummunan magana ce. Allah ce ghullat aidi, ghullat aidi, su dai hannayensu aka ma wannan daurin, aka musu addu'a da Allah ya daura hannayensu. Wa lu'inu bima qalu, kuma an tsine musu saboda wannan magana da suka faɗa game da Allah mai girma da ɗaukaka. Sai ce bal yadahu mabsuutatan, bari hannayen Allah a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yana bayarwa yadda yake so, kullum bayarwa yake. Kaga yadahu a larabci shi ma musanna ne ko? To yasa malamai musulmai suka ce, musamman Ahlus sunna suka ce mun yi imani Allah yana da hannaye biyu. Domin ka ce bai da hannu to yanzu ka ta Qur'ani. Sai mu tambaye ka, da kai da Allah subhanahu wataala wa ya fi sanin kansa? Allah ya fi shi sanin kansa, ya fi ka sanin kansa, kai ya fi ka sanin kanka, ko ba ka ba ne? To kaga kai naka kawai ka miƙa wuya. Wata musulmai dole a musu tarbiyya ta miƙa wuya. Idan aka ce kai musulmi ne, ya kamata duk wani musulmi a fassara mai ma'anar musulmi me yake nufi, dan zai yi maganin rawar kai da wasu suke yi. Ka san ma'anar musulmi kuwa?
Musulmi shine wanda ya miƙa wuya ga Allah. Ya yadda cewa bai Allah ya sani shi bai sani. Wallahu ya'lamu wa antum La ta'lamu.
لا تعلم.
Saboda haka da an ce mai Allah ya ce, sai ce shikenan, sami'na wa ata'na. To wannan shine musulmi fa. Amma wannan zai dinga cewa a'a, ai kuma kaza, to wannan ba musulunci yake. Al-islam ma'anar shi da larabci shine miƙa wuya. Saboda ka tunda Allah ya ce yana da hannu, kai me naka? To sai su ce to ai mutum ma na da hannu. Su wai suna ganin duk wata siffa da ɗan adam yake da irinta, to wai dole a kore ma Allah, ko da ko Allah ya tabbatar ma kanshi da shi, wai saboda ka samu kamanceceniya tsakanin mutum da Allah subhanahu wataala da halittunsa. Mace haka ne, Allah wajibi ne ka kore mai kamanceceniya, laisa kamithlihi shay. Amma kuma wajen kore kamanceceniya kuma kada ka kore, kuma kada kuma ka fada cikin ta'atili na kore mai siffofi. Domin ba dole ba ne dan ya ce yana da hannu kuma dan adam yana da hannu ya zama hannun mutum irin nasa. Babu yaren da yake wajabta haka, kuma hankali ma baya wajabta haka. Abin da ake so, ka yadda yana da hannu, kuma ka yadda hannunsa ba irin na kowa ba ne. Ka zauna lafiya ko? Ka yi aiki da laysa kamithlihi shay, kuma ka yadda da bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Kamar yadda a rayuwar mu ta yau da gobe akwai abubuwa da dama da suke tarayya a suna, amma kuma mun tabbatar suna da bambanci a haƙiƙanin yadda suke, ko baka ba ne? In ka ce duk abin da ɗan adam yake da shi dole ka kore ma Allah, to sai mu ce innal insana hayyun, ko ɗan adam rayayye ne, kuma Allah ya kira shi da suna rayayye. To yanzu ka isa ka ce Allah ba rayayye ba ne? Dole ka ce Allah rayayye ne. To amma wace irin rayuwa? Dole ka ce rayuwar Allah ba irin ta mutum bace, ba kuma irin ta kowa bace. Rayuwa ce kammalalliya wanda babu tawaya a cikinta. To haka hannun Allah ba irin na mutum ba ne, ji da gani na Allah ba irin na mutane ba ne, ilimi na Allah shikenan, ka zauna lafiya. To amma suka ce a ai abin da ake nufi da hannu shine kudura, iko. An gane ko? Tabarakallazi biyadihi almulk, suka ce ai bi qudrati. So suna ma hannu tawili ko tahrifi cewa kudura ake nufi. Ku ne baku gane ba. Mafi yawancin malaman bid'a sun zo ce Allah ba a jingina mai hannu, sai da inda hannu ya zo a ce kudura. To sai muka ce musu, ko malamai suka ce musu, zai yiwu a fassara hannu da kudura idan ya zo mufrad, ko misali kamar faɗin Allah tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga nan yadda aka ce ko ka ce wanda mulki yake hannunsa ko wanda mulki yake cikin ikonsa, wannan zaka iya fassara wannan. Amma wannan bai kora kuma hannu na asali. Amma inda hannun ya zo a matsayin musanna, hannu biyu, to nan baka isa ka fassara shi da kudura ba. Domin kudura Allah guda biyu ce ko kudura ce kammalalliya? Kudura ce kammalalliya ko? In ka ce ma manaka an tasjudu lima khalaqtu bi yadayya, bi qudratayya kenan, da kudurori na guda biyu, wace da wace? Kaga ba zai ka ce kudura biyu bace ko? Amma hannu Allah ce biyu ne. Sannan inda da kudura ce, to tunda Iblisa ya riga ya kangare, to da ya kamata a ce Iblis ya yi magana. Domin lokacin da aka sanya Iblis ya yi ma annabi Adam sujjada, sai ya ce ba zai yi ba. Aka ce saboda me? Sai ce saboda na fi shi, khalaqtani min nar wa khalaqtahu. Sai Allah ce a yanzu kai me ya hana ka kai sujjada ga wanda na halitta da hannaye na biyu? Yanzu wannan me Allah ke so ya nuna wa Iblis? Falala tawa, falala ta annabi Adam ko? Cewa kai Allah ne ya ce maka kun fa yakun ne, amma shi annabi Adam saboda matsayin sai Allah ya halicce shi da hannunsa. To idan da hannu nan ba hannu ake nufi ba, ana nufin kudura ne ko? Kamar da suka ce, to menene bambancin Iblis kenan da annabi Adam? Akwai wani da zaka ce ba da kudura Allah ya halicce shi ba? Kaga wannan ya shafi duk wata halitta ta Allah. Kowa Allah ya halicce shi da me?
Da ƙudurarsa, ko baka ba ne? Da mutane da aljanu da dabbobi, kowa Allah da ikonsa da ƙudurarsa ya halicce shi. To amma shi annabi Adam sai ya zama Allah ya halicce shi da ƙudurarsa ta hanyar hannunsa. To wannan shine bambancin annabi Adam da sauran me? Da sauran halittu. To me kake tsammani inda hannu ɗin nan ƙudura ake nufi? Iblis zai yi magana ko? Me zai ce? Zai ce to ai ni ma da ƙudura da ƙudurar ka halicce ni ko? In dai saboda ka halicci annabi Adam da ƙudurar ka ne kake kasa mai sujjada, to ni ma da ƙudura ka halicce ni, me bambancin mu? Ko baka ba ne? Isa hataran tashi alkiyama in za a nemi ceto a gurin ana so annabi Adam ya je ya nemi ma bayan Allah ceto, akan faɗa kowane annabi sai an faɗi wata falalarsa da take bance shi shi kaɗai. In mutane sun je wajen annabi Adam za su ce mene? Anta Adam, anta Abul bashar, khalaqaka Allahu biyadayhi. Kai ne baban mutane gaba ɗaya, kuma Allah ya halicce ka da hannayensa guda biyu. Mun gano cewa wannan wani abu ne da Allah yake bance annabi Adam da shi. Inda hannu ana nufin kudura, to da wannan ba zai zama khususiya ko falala tawa ta annabi Adam. Ina fata an gane. Sannan a larabci, duk wanda ya san larabci yake da zauki na larabci, ya san idan aka ce khalaq fa'altu biyadi, to ya san wannan ana so a ce da hannu akai. Yanzu Allah yana so ya ce, yana so ne ya ce mana kawai ya halicci annabi Adam da kansa. Lokacin da Allah ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu, to da sai a tsaya nan ko? Allah ya tabbatar da cewa shi halicci wa annabi Adam. To amma biyadi ɗin nan, wannan ƙarin da aka yi biyadayya, to wani sabar ma'ana ce ake so a tabbatar ko? Domin khalaqtu ya shafi na halicce shi da iko na, to amma biyadayya wannan ƙari ne, na halicce shi da iko na amma kuma da hannu. Ina fata an gane. Saboda haka dai wajen kore wannan al'adha wal arkan, to dole mi taka tsantsan kada mu kore ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa na hannaye. Sai ya ce kuma la tahwihi aljihatu as-sittu kasa'ir al-mubtada'at. Kuma shi Allah bangarori guda shida ba sa kewaye shi kamar sauran halittu. Duk ɗan adam zaka samu yanzu sai da muke cikin wannan masallacin, bangarori guda shida sun kewaye mu. Ta sama ga rufi nan a saman mu ko? Kaga sama muna da rumfa. Ta ƙasa kuma ƙasa ga ƙasa da muke kai. Ta dama nan akwai bango, nan ma akwai bango, baya ma akwai bango, gaba ma akwai bango. Su ne bangarori guda shida, sama da ƙasa, da dama da hagu, da gaba da baya. Nawa kenan? Shida. To shi Allah irin wayannan abun ba sa kewaye shi. Amma wa zaka iya cin karo da dan bid'a da yake ya ƙware a bid'a, ya baka tsoro ya ce in ka ce Allah yana sama to ka yi ma Allah jiha. Me ma'anar jiha? Bangare. Shi kuma Allah ba mai ɓangare. Ko ce ka yi ma Allah guri, shi kuma Allah ba mai guri. So abin da malam ya faɗa, babu wani ɓangare da yake kewaye Allah, wannan haka ne. Amma shi kanshi lafazin ɓangare kamar da muka yi mukaddima yana cikin lafuza da aka kirkiro wanda ake amfani da su wani zubin wajen kore ma Allah ɗaukaka akan bayinsa. Surka shi ɓangare, musamman ɓangare na sama, laisa shay'an wujudiyyan, innama huwa shay'un i'tibari. To da aka ce mai i'tibari ne, to ba a kiran shi da guri. An gane ko? She ne i'tibari. Yanzu kamar saman bencin nan, saman bencin nan, yanzu wannan abun yana saman benci ko? To saman bencin nan guri ne? Za ka kiran shi da suna guri? Ai magana mana jama'a, an gane. Abun nan saman bencin nan haka gashi guri ne? Ba guri ba ne, ko ba ka ba ne? Abu ne saboda in na cire bencin shikenan. Shi ne itibari ko? To in ka ce guri, guri ya kasu, akwai guri kewayayye, kamar gurin da muke yanzu guri ne da ya mene, da ya kewaye mu.
To Allah baya da ba a mai guri irin wannan tabbas. Ba wani guri ko ta jiha da ta kewaye Allah a ce abu kaza yana dama da Allah, ko abu kaza yana bayan Allah, ko yana gaban Allah. Allah bai da wannan. Ko abu kaza yana saman Allah, ba wannan. Amma yanda Allah ya ba da labari, ya halicci ƙasai, ya halicci na'am na'am ya haɗu ko? To yanda Allah ya ba da labari, ya halicci ƙasai. Ƙasa guri ne ko ba ka ba ne? Mu yanzu nan muna ƙasa, saboda ka muna guri. Kuma a ƙasan nan akwai jihad, ɓangarori guda shida suka kewaye mu. A koda yaushe, ko da kana cikin kana waje ne, sama ta ba rumfa, ko ba ka ba ne? Yawwa, ƙasa kuma ta ƙasanka, kaga akwai abin da suka kewaye ka. Wannan yasa ɗan adam ba zai iya guduwa ba, saboda sama a samansa, ƙasa a ƙasansa. In istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. To wani zuma zaka je gurin da bayan ka akwai abin da ya kewaye ka ya ma rumfa, a gaban ka akwai, kamar yadda muke cikin masallaci. To haka duk halittun Allah haka suke, suna da wannan jihohin da suke kewaye su. To bayan sammai guda bakwai akwai ruwa, wanda wannan ruwan shi kuma al'arshi yana kansa. Allah ce wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah yana saman ruwa. To kuma shi al'arshi shine halitta mafi girma cikin halittun Allah. Babu halitta mai girma kamar al'arshi. Yasa har Allah yana yaban kansa da cewa shine Rabbul Arshil Azim, shine mahaliccin al'arshin nan mai girma. Saboda girmansa Allah ya yabi kansa da halittarsa.
Allah.
Saboda kamar yadda manzon Allah ya ba da labari, hadisi marfu' kuma aka rawaito mawqufan an Ibn Abbas, cewa al'arshin nan fa da kuke jin labarin sa, to sammai guda bakwai gaba ɗaya da kasai guda bakwai da abin da ke tsakaninsu, in aka jefa su a kursiyi da Allah ce wasu a kursiyi hus samawati wal ard, to shi wannan kursiyin idan ka tattaro sammai bakwai da kasai bakwai ka jefa a kursiyi, to zai yi kamar ka jefa zobe ne a daji. An san daji ko? Irin dajin Sambisa, irin katon dajin da ake cewa ya fara daga wata ƙasa ya shiga wata ƙasa, irin su ake ce mafala. Ba wai dajin nan bayan rigasa ba, a'a, dajin da zai tashi daga wata ƙasa ya kai wata ƙasa. To sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai a cikin kursiyin Allah kamar zobe ne a irin wannan katon dajin. To shi kuma kursiyin, shi kuma aka jefa shi a al'arshi, shi kuma zai zama shi ma wani sabon zoben ne shi kuma a daji. Kaga al'arshi shine halitta mafi girma. To sai Allah ya kaddara cewa duk wata halittar Allah to tana ƙasan al'arshi. Shi al'arshi shine saqful makhluqat. Halitta mafi kusa da al'arshi ita ce aljanna. Tana aljanna tana da girma ko? To daga al'arshi sai aljanna, sai sauran kuma halittu. Al'arshi ya rufe halittun nan rif gaba ɗaya. Ila kamar ka samu ƙwayar gero ne, sai ka samu ƙatuwar ƙwarya misali, sai ka rufe geron. To girman yadda al'arshi yama duniya ya fi kamar yadda ƙwarya ta magero. To duniya ya ƙarama ce. Isa ran tashar kiyama Allah zai sanya abin nan da sammai da ƙasai a damansa gaba ɗaya, ya girgiza su, saboda ‘yan ƙanana ne, ba wani girma gare su ba. To bayan al'arshi, to saman al'arshi shi suke kira da guri, ‘yan bid'a kenan. Sai su ce wai in ka ce yana saman al'arshi to ka mai guri. Yanzu saman al'arshi guri ne? Ba guri ba ne. Saman al'arshi shine saman kowa. To Allah yana saman al'arshi. Kaga shine fauka ibadihi kenan ko? Yana sama da bayansa. To irin wannan shine yan bid'a sun ce in ka ce Allah yana saman al'arshi ka mai guri. To wannan ba guri ba ne. Kuma ba guri ba ne wanda zai ki ba wani abu a saman Allah. Allah shine sama da kowa. Kaga ba abin da ya ba Allah rufa kenan ko? Babu wata halitta a saman al'arshi balanta na ce tana wani ɓangare na Allah, ko ba ka ba ne? Allah shi kadai ne saman al'arshi. To shine ma'anar la tahwihi aljihatu as-sitta.
Na'am, sai ce me? Wal mi'raju haqqun wa qad usriya bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi shakhsihi fil yaqazati ila sama. Yace al mi'raju, nan ce mi'raj ala wazni mif'al shine hawa sama, daga al uruj ne. Al uruj kuma shine a tashi daga ƙasa ayi sama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mi'raji da shi. Wannan wata karama ce da mu'jiza da Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisi ingantattu manzo Allah ya ba da labari yanda mala'ika Jibril ya zo ya ɗauke shi akan buraka daga garin Makka cikin dare, suka tafi Baitul Maqdis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu annabawa a can, ya musu sallah. Daga Baitul Maqdis kuma aka yi sama da shi, aka je sama ta ɗaya, aka je sama ta biyu. Kowace sama in an je mala'ika Jibril ya ce a buɗe, sai mala'ika mai lura da wannan ƙofar sama ya ce man wane ne? Sai ya ce Jibril, Jibrilu ne. Sai ce wa man ma'aka, ta waye ke tare da kai? Sai ce Muhammad, tare ne akwai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala'ika ce wa qad ursila ilayhi, an aika masa ne? Wanda suka ce an aika masa zai iya ɗaukar an aika masa ya zama manzo ne ka tau da shi sama, in ba manzo wa zai zo sama? Ko kuma a duk mala'iku sun san an aika masa, an aika mai ya zo ne? Sai manzo, sai Jibril ce eh, an aika masa ya zo ne. To sai a buɗe mai sama. Haka manzo Allah ya je sama ta ɗaya, ya haɗu da Annabi Adam alaihi salam, ya mai sallama suka gaisa. Bayan nan Allah ya tara mai su a Baitul Maqdis sun yi sallah. Sannan kuma a kowace sama akwai annabin da ya haɗu da shi. A sama ta farko ya haɗu da ainihin Annabi Adam. A sama ta biyu ya haɗu da Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, suka yi sallama suka ce marhaban bin nabiyyi salih wal akhu salih. A sama ta uku ya haɗu suka gaisa da Annabi Yusuf. A sama ta huɗu ya haɗu da Annabi Idris. A sama ta biyar ya haɗu da Annabi Musa, Annabi Harun afwan. A sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa. A sama ta bakwai ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam.
الله.
Da suka je sama ta biyar, Annabi Musa ya ga manzo Allah ya wuce shi sai ya kuka.
تشد.
Aka ce me yasa kai kuka? Ce saboda ga wani annabi da aka aiko bayana, amma Allah ya daga darajarsa, ya zo ya wuce inda nake, domin kowane annabi yana da maqamun ma'lum. To manzo Allah sai ya wuce gaba ɗaya. Fa kaba qaba qausai fa kana qaba qausaini aw adna. To har ya je sama ta bakwai, a nan ne Allah subhanahu wataala ya mai wahayi, fa auha ila abdihi ma auha, ma zagal basar wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata.
ما يشاء.
Sai da manzala ya je wajen Sidratul muntaha, to wannan sai Allah ya mai wahayi. Babban abin da aka mai wahayi shine aka wajabta mai salloli guda 50 ya kawo mana. To aka ce da ya taho, ya to wajen dawowa ya wuce Annabi Ibrahim, da ya zo wajen Annabi Musa alaihi salam, sai Annabi Musa ya tambayi manzo Allah ya ce me aka baka ne na ibada? Manzo Allah ce an wajabta min salloli guda 50. Annabi Musa ce 50? Yace eh 50. Yace a ko ma ka nemi ragi. Fa inni kabattu bani isra'ila ashadda al-mu'alaja, ko kuma alajtu an-nasa ashadda al-mu'alaja, na yi fama da mutane mafi tsananin fama, lallai 50 ɗin nan ba za su iya ba, je ka ce ka nemi ragi, a rage ma, a sassauta. Sai manzo Allah ya kalli Jibril, yaya akwai daman komawa? Jibril ce eh akwai daman kana so. Manzo Allah ce a koma, sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ce ni na san mutane. Kaga Annabi Musa ya taimaka mana ko? Da an kawo sallolin nan guda 50 lallai da mun samu lada, amma da mun sallatu. Kaga nan kai a ce ka raba sallah 50 a dare da yini 24 hours. Duk bayan minti nawa za a dinga sallah kenan? Duk bayan minti 25 ko malam? 50 ka raba cikin awa 24, awa 24 ko? Kaga duk awa biyu za a yi sallah nawa ke? Duk awa ɗaya za a yi sallah nawa?
Biyu.
Duk awa ɗaya sallah biyu. Duk awa ɗaya sallah biyu. Kaga minti 30 kenan. Ai da ma saura ko?
Akwai ragowar biyu.
Saura biyu. To dole ka bar da shi minti 25 biyu. Kaga ba maganar abin nan. Duk bayan minti 25 za a kira sallah ka zo masallaci kai sallah.
To sai Allah sai manzo Allah ya koma aka rage 50, ai aka rage 5, aka ƙara rage. Haka da manzo Allah ya dinga kaiwa yana komawa tsakanin Annabi Musa da sama ta bakwai. Annabi Musa ce ƙara komawa dai a rage har yanzu da saura, har sai da aka dawo da ita 5. 5 din ma Annabi Musa ce kai je a ƙara rage maka. To shine manzo Allah ce sai na ji kunya. Sai Allah ya sai aka kira aka manzo Allah wahayi, aka ce a'a 5 ɗin nan babu rage, amma kuma hiya khamsun wa hiya khamsun.
Allahu akbar.
5 ne amma alada 50 ne. Duk sallah ɗaya in kai ta to za a ninka ta sau 10. Kaga rahama ta Allah ko? Suna na 50 din wajen lada, amma aikace ne suka zama nawa?
5.
Suka zama 5. Amma 5 din ma wasu sun musu yawa. Allah kiyaye mu. Sallolin nan guda 5 akwai wanda bai iya yin su. Duk wanda baya sallah to yayi asara. Saboda girman sallah yadda aka je sama aka anso ta. Wannan mi'rajin gaskiya ne. Gaskiya ne an yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qad usriya bin nabi sallallahu alaihi wasallam, an yi tafiya da manzala da daddare. Wa urija bi shakhsihi, kuma an tafi da shi jikin nasa fil yaqza a farke. Abin da yasa malai ka wannan fil yaqza din, saboda akwai wanda suke yin tawili su ce a mafarki ne aka yi Isra'i da Mi'raji. Saboda wasu ruwayoyi da suka zo kamar wayar Abdullahi bin Sharik, wanda malaman hadisi sun kuskurantar da shi, wanda yake nuna cewa kamar zahirin Mi'raji a mafarki aka. Wasu kuma suka ce a Mi'rajin ya maimaitu, akwai wanda aka yi a mafarki, akwai wanda aka yi ido ainihin biyu. An gane ko? So amma da a mafarki ne to da bai zama abin mamaki ba, domin Qurayshawa sun yi mamaki a lokacin da manzo Allah aka yi wannan tafiya da shi, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ko? To manzo Allah ya ba Qurayshawa labari. An ce Abu Jahal manzo Allah ya fara ba labari. Har Abu Jahal ke cewa inda zan tara ma mutane zaka iya gaya musu cewa a cikin dare ɗaya an je da kai Baitul Maqdis, daga nan kuma aka je sama, kuma aka dawo kawai gari cikin mu. Yake tara su zan gaya musu. To inda mafarki ne ba za su yi mamaki ba ko? Domin a mafarki dan ka ce wallahi je na je maka a mafarki, akwai abu mamaki? Duk inda mutum ya ce ya je a mafarki ba a mamaki, domin an saba. Mutum yana Najeriya amma yayi mafarkin ya kewaye duniya, kai wani mahal lahira yake zuwa da a mafarki, ko baka ba ne? Su mafarki bai da wani abin mamaki. Amma Qurayshawa sun yi mamaki ne saboda manzo Allah ya gaya musu cewa a ido farke aka yi wannan tafiyar. Har ma aka je aka gaya wa aka ruga a guje wajen Abubakar Siddiq, aka ce mai yau kuma ka ji abin da mutumin naka yake ba da labari, yau da ya baro ta, kai ma yau zaka dawo daga rikiyarsa. Ai an gaya maka dama ka ce baka yadda ba, to yau gashi abin da ya ce. Abubakar Siddiq ya ce ya faɗa, suka ce wallahi ya faɗa. Ya ce to inda ya faɗa yayi gaskiya, inda ya faɗa to gaskiya ne, sai dai in bai faɗa ba. Manzala ce lokacin da Qurayshawa suka ƙaryata ni, suka ce to in ka ce ka je Baitul Maqdis, ai mu ma akwai ƴan kasuwa sun sha zuwa Baitul Maqdis, ko baka ba ne? Gaya mana ya garin yake. Manzala kuma shi bai magarin garin kwakwab ba, sai Allah ya sa aka ɗauko mai garin aka aje mai a gabansa. Suna mai tambaya, to in an je garin wace ƙofa ake fara gani? Ce ƙofar kaza. Shi yana kallon garin daga ƙofa kaza, in ka dan sha kwana akwai wani kaza, akwai wata bishiya, daga nan akwai wani masallaci, daga nan haka manzala ya dinga siffanta musu garin. Da ya gama siffanta suka ce eh garin da haka yake, amma dai mu ba mu yadda ba. Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Duk ayar da za a kawo su ce a wannan sihiri ne, dama an saba, ba yau aka fara ba. To an yi mi'raji da manzon Allah a farke, ba a mafarki ba. An gane ko? Ila sama, zuwa sama. An je da shi har sama ta bakwai. Thumma ila haythu sha Allah. Kuma ita saman nan fa ya zo hadisi, da hadisin akwai magana a kansa, amma dai ana cewa daga nan duniyar da muke ciki zuwa sama ta farko tafiyar shekara 500 ne a sauri na haske, shekara 500. Ita kanta saman kaurinta tafiyar shekara 500 ne kowace sama. In ka tashi daga sama ta farko zuwa sama ta biyu Tazarar tafiyar shekara 500 ne a irin sauri na haske. Amma duk wannan saurin haka mala'ika ya yanke shi cikin dare ɗaya. Wasu ka ce shine ma'anar faɗin Allah ta'arujul wa mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 Alf sana.
ألف سنة.
Mana tafiyar da mala'ika yake daga sama ta bakwai zuwa ƙasa nan tafiyar shekara 50,000 ce a irin tafiyar mu, amma shi zai ta a rana ɗaya. To haka aka je da shi sama, ya ce ila haythu sha Allah, zuwa inda Allah ya nufa, minal ula na ɗaukaka. Dan manzo Allah sai da wuce sama ta bakwai ɗin ba. Wa akramahu Allah bima sha'a, Allah ya girmama shi da abin da ya kaddara ya girmama shi a wannan tafiya. Wa auha ilaihi ma auha, kuma ya mai wahayin da ya mai. Ma kazabal fuadu ma ra'a, yani zuciyarsa bata ƙaryata abin da ta gani ba, abin da ta gani ta tabbatar gaskiya ne. Yace ma zagal basar wa ma tagha. Wato nan ana siffanta ma ladabin manzon Allah. Ma zagal basar, ganin manzon Allah bai karkace ba, kuma wa ma tagha bai wuce gona da iri ba. Kasan daga cikin ladabin ziyara, in ka kai ziyara ba a son yawan kallo, ba a so ka je gidan mutane kai ta kallo, wannan ba ladabi ba ne. To manzon Allah da aka kai shi sama bai yi kallo, idan shi bai kalle inda ba ce kalla ba, shine ma zagal basaru wa ma tagha. Amma dai laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, a wannan tafiyar ya ga ayoyi masu girma, kuma duk abin da ya gani ya fahimta, bai rude ba. Shine ma kazabal fuadu ma ra'a. Ka san wani ya ga sabuwa sai ce kai anya ko ba da fa'ida Ibnu, sai ya rude. To zuciyar shi ta dake, ya ga abin da ya gani na manyan-manyan ayoyin Allah, kuma zuciyar shi ta gazgata abin da ta gani. Ko kuma ma kazabal fuadu ma ra'a, zuciyar ba ta yi ƙaryar abin da ta gani ba. Ana abin da zuciya, wani zubin zuciyar za ta iya gaya ma ƙarya ko ta nuna ma abin da ba haka ba ne, shine ma kazaba. Mana zuciyar ba ƙarya ta masa ba, lalle ji abin da ya gani haka yake. Sallallahu alaihi fil akhirati wal ula. To Allah ya mai salati da aminci a lahira da kuma duniya. To ina ga za mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillah. Eh, ƙwarai ko ne ce ga ma misali, ya ce inda in mutanen da sun yi mamaki, mu na wannan zamanin bai kamata yi mamaki ba ko? Ya ce ga misalin waya yanzu nan cikin a saƙon sai ka kira mutum da yake China kuma ku yi magana ko? Kaga wata tafiya ce da ta watanni kuma ta shekara, kuma kila ma kana kallon shi yana kallon ka. Kaga wannan kila in mutanen da sun yi mamakin a ce a dare ɗaya an yi tafiya ta shekaru an je an dawo. To mu ma yanzu an Allah ya kawo mana, ya hore mana wani ilimi. Eh, sai dai kada ka manta shi wannan abin da aka hore, horewa ce ta Allah. Watan shi wannan sinadarin na yiwuwar kai magana da mutum daga nesa ko ka gan shi daga nesa, Allah ne fa ya sanya shi. Watan iskar da take kadawa ce, akwai iskar da Allah ya sanya za ta iya yin wannan hidimar ga ɗan adam. Hidima ce ga ɗan adam. Shi ɗan adam gano waye, ba wai kirkira yayi ba. Shi ya gano ne cewa Allah ya sanya wata nau'i ta iskar da za ta iya yin wannan aikin, to sai ya yi nufin amfani da ita. So har yanzu dai shi ma wannan wasu ayoyi ne na me? Na Allah ko? Wani abu ne ɗan adam ya gano cewa Allah ya sanya shi a cikin halittun da ya Allah samu dace. Alaikum salam. To. Wujuhun yawma idhin nadira. Na'am.
Kuma malam yake cewa ranar lahira bayan Allah za su ga Allah.
Na'am.
Sannan akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai wa bayansa hisabi ranar hisabi ba tare da tafinta ba tsakani.
Na'am.
Wannan akan makallahu su ma musulmai da musulmai su ma za su ga Allah kenan ko ya abin yake?
To akwai maganganu guda uku game da waɗanda ba muminai ba ko kuma kafin a shiga aljanna, shin kowa zai ga Allah ko ba wanda zai gan shi? Wasu ka ce kowa zai ga Allah, Sai dai ganin da munafikai da kafirai za su yi na Allah gani ne na jin kunya. Za su gan shi amma ba gani na a girmama su ba, za su gan shi su ji kunya su wulaƙanta, kamar yadda a nan duniya barawo yake kunyata in ya ga mai kaya ko kaga zai gan shi ko mun girman mai kayan nan, shi wannan barawon ba zai, wannan girman ba zai mai amfani ba. Amma suka ce a ba wanda zai ga Allah sai mumini, ba wanda zai ga Allah sai mumini. Amma su magana farko sukan ce Allah ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun, za su gan shi wajen hisabi, daga baya kuma sai a sa musu shamaki. Suka ce a mumini ne kawai za su ga Allah. Wallahu a'lam. Na'am. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.